أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'inda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'inda kuma su ne Alkur'ani yake zama mashiriya, wanda wannan ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'ani don da wahayi da kuma annabci. Kuma binciken da muke yanzu shine na tabbatar ba annabawa alaihimussalam isma akan asasin cewa su dukansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan binciken ya kawo mu aya Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Lallai Allah ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran a kan talikai. Wannan yasa muke so mu bincika mu gani cewa shi lokacin da aka ce Adam a cikin Alkur'ani ana nufin abu ɗaya ne, ko akan ambaci Adam a nufi abubuwa da yawa. Shi wannan bahasin da kanshi kuma yanzu ya kawo mu ya zuwa ga tambayoyi guda biyu na asasi masu muhimmanci sosai. Tambaya ta farko: yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam a shakhs annabi Abul anbiya? Tambaya ta biyu: yaya su ‘ya'yan Adam ɗin suka yawaita a doron ƙasa? Mun ce wa'annan tambayoyin suna da alaƙa da junansu, kuma in aka warware ɗaya za a iya warware ɗayar. In aka iya ba da amsa akan tambaya ta farko don, to za a iya ba da amsa akan tambaya ta biyu. A aya ta farko ta Suratun Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga nafs guda ɗaya, kuma ya halitta daga ita abokiyar gwaminta, sannan ya yaɗa daga su biyu ɗin mazaje masu yawa da mata. An lura ai. Allah ta'ala bai ce ku ji tsoron Allah ba, sai ce ku ji tsoron Ubangijinku, kuma yana magana da mutane ne ga baki ɗayansu, ba da muminai kawai ba, saboda sun yi tarayya a cikin ababen da yake magana a kansu. Don a nan abin da ya sa bai ce ku ji tsoron Allah ba shine saboda siffa ɗin khalikiya, allazi khalaqakum, wanda wannan sha'ani ne daga cikin sha'anonin rububiyya, ba shine na kawo shi ne kawai, ba shine bahasin ba. Wannan wanda ya halicce ku daga nafs guda ɗaya. Ana ji sosai? Daga nan wurin ne. Ku buɗe kwakwalenku, In sake maimaitawa, ku buɗe kunnuwanku, ku buɗe zukatanku, ku ji ilimi daga wurin malamai da ra'ayoyi daban-daban da nazariyoyi. Kowa ya buɗe zuciyar shi, ku zama open-minded. Kada ku yi jumudi akan wani abu. Ku saurara, ku fahimta. Kada ya zama kuna ba da ansa kafin sauraro, kuna mu'arada kafin me fahimta, ko ba lura ba. Kada ku zama kuna yin hukunci da abin da ba ku sani ba. Daga nan ne lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ku ji tsoron Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku daga nafs guda ɗaya, sai wasu suka ce Adam. Ku biyo mu da wannan, da wanda suka tafi ra'ayin cewa nafs guda ɗaya anan ita cewa Adam. Ku biyo ni ku ga a wannan manhaj ɗin da wannan mabna ɗin da suka gina, da suka ginu a kai, ina za ta kai su, wanda kuma suka ga wani abu daban shi kuma ina zai kai su. Shine an lura shi'a da sunna. Mufassir shi'i in ya ce annafsul wahida tana nufin Adam, ba lura ba ina zai tafi. Haka al-mufassir as-sunni in ya ce annafsul wahida a nan wurin Adam ne, za ka cewa inda zai karata ya zuwa gare shi daidai ne da inda al-mufassira shi zai karata ya zuwa gare shi, la mahala, ko ba nan bane, abu ɗaya ne. Me ka ɗauka ba lura ba? Sai suka ce Adam, wasu daga cikin malaman tafsir, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mata daga ya halitta mata daga gare ta abokiyar gwaminta. Sai suka cewa Hawa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, daga su biyun, su biyu wa kenan? Adam, Hawa. Sai Allah ya haɗawa mazaje masu yawa da mataye masu yawa. Wannan shine tafsiri shibhi mashhur, ko ba gani ba. Na farko mai ake nufi da annafs da ma'ana ta alkur'ani, ba a lura ba, ba ta ma'ana ta falsafa ko ma'ana ta kalam ko ma'ana ta irfan ko ma'ana ila akhirih ba. Nafs, saboda mun gaya muku kafin nan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yuhadhdhirukumullahu nafsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana muku gargaɗin kanshi. To me kenan yake nufi da nafs ɗin Allah azza wa jal, ko ba lura ba? Kamar in ka ce nafs kebal ɗin badan, kamar yadda magana shi lokacin kenan, Allah shi ma yana magana akan nafs ɗin shi, wato kenan kebal ɗin badan ɗin shi kenan, ko yaya? In kana tsammanin cewa istilahin ka shine istilahin alkur'ani, an lura me ma'anar nafs qur'aniyan? Sun tafi akan cewa abinda ake nufi da nafs shine hakika. Saboda haka idan hakika ake nufi Allah subhanahu kenan, bari mu yi muku wata tarjamar wadda take ba waccan ba. Yanzu mu tafi akan cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku daga hakika guda ɗaya. Nafs guda ɗaya daga mai kenan? Hakika guda ɗaya. Wato gaba ɗaya ana so a nuna muku ne cewa mafararku ya take. Mafararku ta zo ne daga hakika, wata hakika guda ɗaya. Wa khalaqa minha, me yasa yace minha? Damir ina kuma ya zuwa ga nafs, saboda nafs mace ce. Sai ya zama daga ita wannan hakikar, ba wani batun jiki ila akhiri, daga ita wannan hakika sai ya halitta mata zauji ɗinta, wato kenan abokiyar gwaminta. Hakikar su nawa? Da ita wannan nafs ɗin da zauji ɗinta ɗin, hakikar su nawa? Abu ɗaya ne, wato jinsin su ɗaya. Ya halicce ku daga wata hakika guda ɗaya wadda ya halitta ma ita wannan hakika ɗin mai abokiyar gwaminta. Wato idan hakikan namiji ce, zauji ɗinta sai ya zama irin ta ce. Idan hakikan mace ce, zauji ɗinta irin wannan ce. Saboda Balarabe bai ajiye kalman zauj saboda mace ba. Kun gane shi ba? Balarabe bai ajiye kalman zauj saboda wa ba? Mace abadan. Azzauj ba ma'anarta al'unsa ba.
Azzauj na zama al'unsa ne da ƙarina, amma ibtida'an azzauj ba ma'anar shi al'unsa ba. Kun gane ni sosai? Azzauj ba ma'anar shi mace ba, ma'anar shi me? Pair, abokin gwami. Shi yasa baka bukatan ka ce zauja, saboda ana ce ma namiji zauj, ana ce ma mace me? Zauj. Ya halicce ku daga hakika guda ɗaya, sai daga wannan hakikar sai ya halitta mata ita hakikar wa? Abokin gwami. In mace ce hakikar, ya halatta mata zauj ɗinta, wato mata ya halatta musu azwaji ɗinsu mazaje, maza ya halitta musu wa? Azwaji ɗinsu su ma waɗanne iri? Mata. Kun ji ma'anar ayar ta wannan fuskar. Kun lura cewa kun taho daga hakika ɗaya, kuma pair ɗin wannan hakika ita ma daga gida take, ita ma wannan hakika ce. Bai halicci zauji ɗin wannan nafs ɗin daga kingi ko ragowar nafs ɗin ba, ba daga awaza ba, ba daga jiki ba, ba daga duk kucirwa idan daga kwakwalanku, ana batun nafs ne. An lura? Sannan daga gare su su biyu sai ya yada mazaje masu yawa da mataye. Wato kenan wannan hakikar, wato ku kenan, ku kun lura, ba ta da alaka da wani sharks. Kun gane ni sosai? Wato mu nan daga mai muka taho bibbiyu bibbiyu bibbiyu, hakika ɗaya da zauj ɗin hakikar, mace da zauj ɗinta wane iri? Namiji, namiji da zauj ɗin shi waje iri? Mace. Ko ba lura ba? To yanzu sai mu tafi magana. Duk wanda ya ce yawa, wanda ya ce nafs ɗin na nufin Adam, zauj ɗin nafs ɗin na nufin Hauwa, me yake nufi kenan? To daga Adam da Hauwa sai aka samu wa wannan nafs ɗin. Kenan mutum na farko shine wa? Adam a wannan fasarar. An lura? Mutum na farko shine Adam, mace ta farko ita ce Hauwa, fi darura dole ya zama haka. An lura? Alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin alama tabatabai yake cewa fa nafsu alama yustafadu min al-lughati ainu shay'i. Abinda ake nufi da nafs a lugha shine ainihin abu, wato hakikanin abu, ainihin shi. Sai ya ce لهذا المعنى وإن كان من شاء لهذا المعنى ما به الشيء شيء, abinda abu yake zama abu ta hanyar shi, wato abinda yake bai da abu abu shine nafs ɗin wannan abun, abinda yake da shi ne ya zama abu, wato hakikanin shi shine wannan abun. Sai ya ce wa nafsul insan, saboda haka nafs ɗin mutum shine mai huwa ma bihil insanu insanun, shine abin da yake da shi ne mutum ya zama mutum. Kun lura sosai? Ba wani kallon shaks kaza, abin da yake da shi ne mutum. An-nafsul wahida, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, wato ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga abin da yake da shi ne kuka zama mutane. An lura? Wa huwa majmu'u ruhil insan wa jismihi, shine majmu'in, shine gaba ɗaya ruhin mutum da jikin shi. A nan alƙur'anance abin da yake ya maida lokacin da ke thumma ansha'nahu khalqan akhar, bayan da diyar marahil sannan aka busa mashi ruhi, sai Allah ta'ala ya ce thumma, sannan sai muka ƙage shi wata halitta, shiwa thumma ansha'nahu, waye huwa din? Mutum. Sannan sai muka kage shi, wato bayan duk mun gama kammala ya sunan shi, mun gama kammala ginin jikin shi, muka busa mashi ruhi, sai Allah ta'ala ce thumma, to a lokacin sai muka kage shi, ansha'nahu, sai muka kage shi mai khalqan, wata halitta akhar daban, wato da majmu'in shi ne yake mai yake mutum. An lura sosai? Fi hadhihi al-hayat ad-dunya Sai al'alamar Tabataba'i, ku saurara sosai ya jama'a, ku saurara sosai, ku ji, ku biyo mu sosai. Al'alamar Tabataba'i bayan ya faɗi ma'anar nafs sai ce wa zahiru siyaq أن المراد بالنفس الواحدة آدم عليه السلام. Kun ji ni sosai? Zahirin siyaki shine abin da ake nufi da annafsul wahida, nafs ɗaya, shine Adam alaihi salam. Daga ina alalama? Kun gane mu? Ya ce zuhur, zuhur, zuhur ɗan abe ce nassin aya ga abin da yake nufi ba. Kun lura mu sosai? Daga ina Adam wasu daga ina al'alama a Tabataba'i ya samu wannan? Daga wasu murtakazat ne da suke cikin bayan kwakwalwan shi suka sa ya iya istizharin wannan ma'anar daga ayar. Istizhar zahir, ya ce wa zahiru siyaq, zahirin siyaki. Kun lura da abin da ke so ce ilmiyan, zahirin siyaki shine abin da ake nufi da Adam a wannan wurin, shi abin da ake nufi da nafs shine wa Adam da zuhur. Ya yi ƙoƙari sosai, bai ce baka wannan shi ne ma'anar da nassi ba wata in ba wannan ba. Duk wanda ya ce ba haka ba ne ya fita daga milla. Zuhur ya ce. Ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba? Kaga a wurin shi zuhur ɗin ayan shi ne wannan. Za ta bayyana akan cewa ba haka ba ne mu a wurinmu, ko ba lura ba? An lura sosai? Da me istifadan Adam? Ku gaya min sosai. Da zuhur. Kana kallo aiko? Haka yadda na karanta haka ya zo? Ko baka kallo? Yana ko ba gani ba. Wa zahiru siyaq anna al-murad bin nafs al-wahidati Adam alayhi salam wa min zawjiha zawjatuhu. Kuma abin da ake nufi da zauj din nafs din shine matar shi. Da ya sani bai kamata ya ce zawjatuhu ba, sai ya ce zawjuhu. Ba sai zauj ana cewa mace zauj. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Sai ce wa min zawjiha zawjatuhu. Ya kamata ne ya ce wa min zawjiha me? Zawjuhu. Kuma abin da ake nufi da matar da zauji din nafsul wahida, nafsul wahida din shine wa? Matar nafs din. Mubasharatan ra'san alalama ta ya kai dafi. Wato Hawa. Kun gane ni? To a haka in ka taho zaka ga inda yake so, zaka ga inda zai karata. Wa kuma sai ya ce to su biyun, tunda ya ce wa basta minhuma, ko ba lura ba, kuma sai ya daga cikin su biyun sai ce wa huma abawa hadha naslil mawjud. To su biyun su ne uwayen wannan tsatsan da yake a same yanzu a afke. Kun lura? Wannan za mu tafi da shi akan gaskiya ne. Adam shi ya haife mu duka. Magar shi ne mutumin farko, ba mu lazama. Shi ya haife mu duka daban. Shi ne farko wanda Allah ya halitta nawa daban. Ko ba gani ba, ku dinga bi tasalsulin bahasin sosai. Kaga nan da nan sai ya tuma zuwa can. Kaga yadda khaltin cakuɗan ke faruwa. Su biyu, to in ka ce min to tunda kai ba kanka ka yarda akan cewa Adam shine baban mu duka, to ya akai kuma ba za ka yi iltizami akan cewa shine mutumin farko? Ce intazir, yanzu ba ƙofar bahasin ma ba a garga an buɗe fita ba tukunna, kwankwasawa yake yi, ko ba lura ba. Wa huma abawa hadha an-nasl al-mawjud alladhi nahnu minhu wa ilayhima nantahi jami'an. Kuma su biyu nan Adam da Hawa, kaga ya shiga cikin wani bahasi daban yanzu. Ya faro daga bahasin wane ne mutumin farko, kun ko ba lura ba, ya sake shi yanzu ya koma wa shi wannan da ya kaddara shi ne mutumin farko din, shi ya haife mu. Wannan kuma gaskiya ne, shi ya haife mu. Amma cewa shi ne mutumin farko da wanda ya samo shi daga zuhur na aya, shi wannan za mu bayani, za mu tattauna da shi a kai ko? Wannan wanda mu daga shi muke, an lura, sannan kuma ya zuwa gare su muke karata mu duka. Alama huwa zahirul Qur'anil Karim, kamar yadda yake zahirin Alqur'ani ya ce, bai ce Alqur'ani shi ya ce haka ba. Kuna bin mu sosai? Alama huwa maza zahirul Qur'anil Karim. Ku dinga kikiye waɗannan kalmomi ne na ilimi, kuma dukkan su suna da ma'anansu, ku dinga kikiyaye su.
Ku riƙe wannan a cikin bankin ma'lumat ɗinsu, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin Allah azza wa jal: khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha. Iri ɗaya, ya halicce ku daga nafs ɗaya, sannan sai ya sanya ma ita nafs ɗin zauji ɗinta. Ta bambanta da ayin nisa? Bata bambanta ba, abu ɗaya ne. Saboda haka da ya tashi ɗabbakawa, sai ɗabbaka ta akan wa? Akan wa? Adam da Zuhur, da Zuhur har yanzu. Suratul Zumar, sura 39 ayat 6. Wa qaulihi ta'ala, kamar yadda yake a cikin faɗin Adam, faɗin Allah azza wa jalla: ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati. Ya ƴaƴan Adam, kada shaiɗan ya kuskura ya fitinar da ku kamar yadda ya fitar da uwayenku guda biyu daga aljanna. Aljanna fa da ya ce at-tamthil lit-takwin, ba lura ba, amma a nan ya kawo ta matsayin cewa wannan Adam da wannan Hawa din ne. Ya dage a wancan wurin akan cewa ba shakhs din Adam ake nufi ba, amma a nan wurin ya ɗauka shi akan wa? Akan wa? Akan shakhs din Adam. To kun ga wannan? Sai ce amma mahtamalahu ba'd al-mufassirin anna al-murad bin nafs al-wahidati wa zawjiha fi al-aya mutlaq adh-dhukur wal inath min al-insani az-zawjayn alladhaini alayhima madaru nasli. Sai ce ya san ɗaya ra'ayin, ya iltifa shi zuwa ga ɗaya ra'ayin. Sai ke ce amma abin da wasu malaman tafsir suka ɗauka na cewa abin da ake nufi da nafs guda ɗaya da kuma zauj ɗin nafs ɗin a wannan ayan shine mutlaƙin maza da mata, kamar yadda muka tafi zuwa gare shi, shine mutlaƙin maza da mata na daga ɗan adam, na daga mutum, wannan gwamin guda biyu waɗanda suke ya sunan shi, sharaɗin tanasul ɗin mutane daga akansu yake. Fa yaqulul ma'ana ila nahwi qawliha, shikenan sai ma'anar ta koma kenan aka tafi haka. Hulika kullu wahidin minkum min abin wa ummin basharain, kowane ɗaya daga cikin ku an halicce shi ne daga zauj. Ba lura ba? Sai ya zama wannan shine ma'anan kenan. Sai ce in ka tafi, sai ce wannan yana koma ya zuwa ga gaban faɗin Allah ta'ala kenan. In ka ce haka ne, zai zama ita aya kenan ta Nisa ta fi kama da ayar Hujurat, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku ne daga namiji da mace. Kaga daga wani namiji da wata mace, dukkan ku haka ta hanyar tazawuj aka halicce, muka halicce ku. Mun halicce ku ne daga namiji da mace, sannan muka sanya ku al'ummu da kabilu saboda ku yi sanayya. Hakika wanda ya fi ku daraja a wurin Allah shine mafi tsoron ku, mafi tsoron Allah. Haythu inna zahirahu nafyul farqi bainal afrad. Tunda zahirin wannan ayan ta Hujurat tana kore bambanci ne tsakankanin mutane, cewa dukkan ku abu ɗaya ne, to sai ya zama ma'anar kenan. Sai ce wannan ra'ayin na cewa ba Adam ba Hawa ba ne, sai ce fafihi fasadun zahir, akwai barna ta bayyane a cikin wannan. Me yasa? وقد فاته أن بين الآيتين، أعني آية النساء وآية بين آية وآية الحجرات، فرقا بينا. Me wannan ra'ayin ya fi kuma shi akan cewa tsakanin ayoyin guda biyu, wato ayan Nisa da ayar Hujurat, akwai bambanci mabayyani. Menene bambancin ya Allah ma? Fa inna ayatul Hujurat fi maqami bayani ittihadi afradil insan, saboda ayar Hujurat ta zo ne saboda ta bayani akan cewa ɗaiɗaikun 'yan adam gabaki ɗayan su daidai abu ɗaya suke min haithu alhaqiqal insaniya, ta ɓangaren haƙiƙa 'yan adamtaka. An lura? Saboda haka babu bambanci tsakanin su. Wa amma ayatun Nisa, amma ita ko ayatun Nisa, fa hiya fi maqami bayani ittihadi afradil insani min haythu alhaqiqa. Amma ita ko ayan Nisa to ta zo ne saboda ta bayanin cewa 'yan adam gabaki ɗin sun haɗu ne a hakika ɗaya. To me bambanci? Me bambanci billahi alaikum? Kun lura? Ina bambancin yake tsakanin ayan Nisa din da ayawa da ayar Hujurat? An lura? Inda Allah ta'ala yake cewa khalaqa minha zawjaha ɗin nan, faqad qala ar-Raghib, ya Raghib al-Isfahani nan yana faɗin cewa yuqalu li kulli wahidin min al-fariqayn min adh-dhakari wal untha fi al-hayawan al-mutazawija zawjun. Kaga ar-Raghib yana cewa kowane ɗaya daga cikin namiji da mace, kowane ɗaya daga cikin ababen gwami Na dabbobi wayanda suke agwame a aure, kowanne daga cikinsu ana ce mashi zauj. Kun gane ma'anar kowanne? Wato aka samu namiji da mace na dabbobi har da mutane, namijin sunan shi zauj shi kadai. Kun lura? Sannan macen sunanta wa? Zauj ita kadai, ba sai sun haɗu ba. Namijin sunan shi zauj, macen ita kanta sunanta wa? Zauj. Sannan wali kulli qarinaini fiha wa fi ghairiha zauj. Sannan su biyun a haɗe, namiji da mace ɗin a aure, sunan su wa? Zauj a lokaci guda ɗaya. A haɗan sunan su zauj. Sannan kowane ɗaya daga cikin su a rabe sunan shi, shi kuma wa shi ma zauj. Saboda haka da ya ce khalaqa minha zawjaha, bayan da za a iya istintajin matantaka da nan sai akwai karina. Kun gane? Saboda Balarabe bai ajiye kalman zauj saboda mai ba unuta, saboda matantaka ba. An lura? Sannan ko ba a dabbobi ba ma, idan abubuwa guda biyu suka hadu ana ce musu zauj, kamar alkhuf kalkhuf, zaujul khuf wa na'al, kamar takalmi, kamar safa. Ko a Turanci ma ana ce musu ne pair, pair of shoes, pair of socks, pair of glasses, pair of trousers. Suna zuwa ne kullum a jam'i a Turanci. Haka ma yake a Larabci din. An lura? Saboda haka ba za ka iya fahimtar ya sunan shi ba, ba za ka iya fahimtar unurta daga mujarradin ambatan kalman zauj ba. Dole sai akwai karina wadda take sarrafar da kalman zauj daga ma'anarta ta asali a luga zuwa me? Zuwa me? Zuwa unutha. Kun lura? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.